Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu kamar yadda kuke gani dai, zanga-zanga ta ƙara ɓarkewa a jihar Kaduna, wanda har ta kai da sojoji suna yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar Najeriya ɗin domin hamɓarar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa masu kallo da masu sauraro, muke so da ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda zanga-zangar ta ɗau zafi. Haka zalika a wasu jihohin ma da wasu ƙauyukan an fara sallah ta alƙunut domin Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan mulki na kama karya da ake yi a ƙasar Najeriya ɗin. Masu kallo da masu sauraro, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa Dr. Asiya mun ga sanda take furtawa Mai Nasara cewar za ta aure shi. Haka zalika idan mun koma a ta daga gefe kuma, batun juyin mulki a Najeriya fa lamarin ya kai sai dai mu ce laƙamtu sun malaƙamtu, domin a yanzu haka sojojin Najeriya sun fusata, inda suka fito filin daga domin gwabzawa da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin juyin mulki a Najeriya ɗin. Wanda idan ba ku manta ba dai, shi ma ɗan Bello ya shiga ta kansa a wajen su 'yan sanda sakamakon tonon siriri da yake yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da kuma irin tono ƙarya da yake yi ya faɗi gaskiya a kanta, da kuma yadda 'yan arewa shugabanni suke kwasar kuɗi, da kuma yadda ake cutar talakawa a ƙasar ta Najeriya, inda wannan dalilin yasa za a kama ɗan Bello domin a hukunta shi akan wannan laifi da yake yi. Duk da cewa dai ɗan Bellon bai sare ba akan wannan magana da aka faɗa, face ma ƙara cewa da yi komai lokaci ne, kuma wannan abin da yake yi wata ran ba zai ba, kuma ya nuna cewar ba zai taɓa jin tsoro ba akan faɗar gaskiya ko da a ce kuwa zai rasa rayuwar shi, inda a ƙarshe ya ƙara da cewa wasu mutanen fa tsoro shine yake hana su faɗar gaskiya, wanda da a ce za su mayar da wannan tsoron gefe, to fa da babu makawa wataran sai dai su ba wa wasu labari, amma ba dai su ba wa kansu ba, ko kuma su ce suna san gaskiya amma ba za su iya faɗar ta ba. To dai ɗan Bello ya buɗe wa wasu waɗanda ba san ma komai ba game da mulkin Najeriya, ya faɗa musu gaskiya, wanda kuma a yanzu ya yi tonon siriri ga 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya. Masu kallo da masu sauraro, duka duka to anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar da ku manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya.